Zance yana ta yawo a gari cewa TapSwap sun yi banning Najeriya. Wannan zance akwai ƙanshin gaskiya a cikinsa kuwa? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Muhammad Ibrahim Ahmad kamar yadda kuka sani. Barkan mu sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka kuma a cikin wannan shiri namu. TapSwap dai game ne na Telegram wanda ya kwana biyu sosai, wanda kuma ɗagawarsa ta zo ne a lokacin da Notcoin ya fashe, lokacin da ake ganin shi ya ma fi Notcoin ɗin a asali da kuma alamun samun riba. A lokacin ne 'yan Najeriya suka rufa wannan game ɗin tamkar za su kashe shi, ta yanda kowa yana ƙoƙarin ya samu rabon shi kamar yadda mutanen Notcoin suka samu rabon su a lokacin da suka yi mining. Sai dai kasancewar an yi yawa sosai a cikin shi wannan Telegram game ɗin, hakan bai sa yana ƙamewa ko kuma ya hana mutane mining ba. Amma kwatsam shekaran jiya sai aka samu mutane sun fara shiga TapSwap ɗinsu har yana dogon loading ba tare kuma da ya shiga ba. Wanda daga bisani suka sake a cikin community ɗinsu cewa za su yi gyara ne na 2 hours, wanda kuma daga nan komai zai dawo daidai. Sai dai bayan wannan gyaran 2 hours da suka yi, sai ya bayyana idan mutum ya shiga zai nuna masa inda zai yi verifying cewa shi mutum ne, ba wata na'ura da take sarrafa kanta ba. Idan kuma ka shiga a matsayinka na ɗan Najeriya, daga nan ba zai ƙara shigar da kai komai ba. Amma sai muka yi noticing cewa mutum idan ya yi amfani da VPN, wato ya yi amfani kamar yana wata ƙasar kenan ba Najeriya ba, wannan manhaja tana buɗewa. Shin wannan ba hujja ba ce cewa sun yi banning Najeriya daga wannan abun nasu? Mun tashi da safe da labarai kala-kala daga bakin mutane, wanda mutane da yawa sun raja a cewa sun yi banning Najeriya. Wasu da farko sun yi tunanin sun gudu ne, wasu kuma sai suka zo suka gane cewa sun yi banning Najeriya. Idan ba Najeriya suka yi banning ba, me yasa idan mutum ya yi amfani da VPN yake yi? Kun ga kenan wasu ƙasashen suna da access da shi wannan mining ɗin, ta yadda za su yi mining daga inda suke kuma a lokacin da suka so, ba tare da sun samu waɗancan challenges ɗin ba. Amma sai dai daga bakin wasu manya mun ji kuma cewa har yanzu gyaran ake yi, wanda gyaran kuma particularly kamar ya shafi Najeriya ne. Shi dai wannan game ɗin ya samu ɗaukaka a 'yan kwanaki kamar yadda na faɗa, wanda zuwa yanzu subscribers ɗinsu ko kuma players ɗinsu sun kai kimanin miliyan 20, wanda kuma a community ɗinsu na Telegram ya kai aƙalla mutum miliyan 10 har da ɗuriya, wanda kuma followers ɗinsu a X su ma sun yi matuƙar yawa fiye da ma yanda ake tunani. Zuwa yanzu dai shine game na biyu ko shine game da yake mataki na biyu a Telegram wanda ya fi kowane game shahara. Shin menene ra'ayinku akan wannan abu? Shin kuna ganin cewa sun gudun ne ko kuma gyara suke ko kuma iya Najeriya suka yi bayani? Ku ajiye mana ra'ayoyinku a comment section domin faɗaɗa mana bincikenmu. Duka duka anan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri. Idan wannan shine farkon zuwan ku channel ɗinmu, muna so ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa yadda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a cikin wayoyinku. Mun gode.